Shari'ar Musa Iliyasu Kwankwaso da ɗan takarar jam'iyyar NNPP ta ɗauki sabon salo bayan da kotun ɗaukaka ƙarar zaɓe da ke Abuja ta yanke hukuncin wasu 'yan majalisun tarayya biyar jiya a Laraba. Yanzu dai shari'a da ta rage ita ce tsakanin Honorable Dr. Musa Iliyasu Kwankwaso da kuma Honorable Umar Dr. Ahmad. Dukkaninsu suna neman kotun ɗaukaka ƙara ta tabbatar musu da nasarar da kowannensu ke ikirarin samu a zaɓen da ya gabata. Al'ummar Kura Madobi da Garin Malam sun zuba idanu domin jin hukuncin ƙarshe wadda ake sa ran ranar Juma'an nan kotun za ta bayyana matsayinta. Shari'ar ana yin ta akan rashin ajiye aiki da ɗan takarar majalisar jam'iyyar NNPP wanda Musa Ilyas Kwankwaso ke kalubalanta. A cewar Dr. Musa Ilyas Kwankwason, Honorable Dr. Ahmad bai ajiye aikinsa a Jami'ar Bayero ta Kano ba gabanin zaɓen da ya gabata, kamar yadda dokar zaɓe ta ayyana cewa wajibi ne duk ɗan takara sai ya ajiye aikinsa kafin lokacin da zai shiga takara. Sai dai kuma a hukuncin da ake sa ran yankewa shine zai kawo ƙarshen ikirarin da kowane ɓangare ke yi na samun nasara, inda Honorable Dattin ya tabbatar da cewa shi fa ya ajiye aikinsa kafin wannan lokaci. To a biyo mu a cikin shiri na gaba domin jin yadda abin zai kasance a gobe kenan Juma'a, domin samun tabbacin yadda shari'a ta kasance a tashar mu ta ARA Digital.